Ɗan Adam littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabi mu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Littafin Ɗan Adam littafi na biyu za ku fara daga bakin Abubakar Sadiq namiji. Littafin Ɗan Adam littafi ne da ya samu rubutu daga shahararriyar marubuciyar nan Rafai da Umar. Yayin da Anti Hadiza ta ce a karanto muku littafin Ɗan Adam don darasi da ke cikin labarin. To, Anti Hadiza, ga littafin Ɗan Adam ana karanta musu. Gaskiya Anti Hadiza, babu abin da ma'abota saurari za su ce miki sai dai Allah ya saka da alkhairi tare da nima duka. Bana da fatan bakin da zan ce miki na gode, na gode, sai dai in ce Allah ya ƙara girma, Allah ya ɗaukaka zuriya, Allah kuma ya ja kwana, Allah ya dawo maza da zaman lafiya a jihar mu, a ƙasar mu baki ɗaya, amin. Littafin Ɗan Adam ɗin littafi na ɗaya muka dakata a nan. Cikin yaren Fulatanci ta ji wata cikin 'yan matan ta yi magana da ta fahimci ko mene ba ta fahimci ko menene ba. Gaba ɗaya matasan suka dara, tana ganin sadda wani a samarin ya jefa mata filo, baki da kirki. A gurin muka dakata. To, za mu ci gaba. Daga haka bata da masanin abin da ya karu, don kuwa tuni sun bar wajen, sun sauka da niyyar ɗauko sauran kayan. Lare ta taimaka musu ita ma, haka suka yi ta zirga-zirga. Bayan sun kammala kawowa suna shirin tafiya, Hajiya Mama ta yi musu magana. Yau Amina, sauran ku lemu da ruwa, kun ji? To, Amina ta amsa. Mu je, cewar Amina tana duban Ummi wacce ke tsaye. Suka nufi falon ƙasa suna jin sadda Hajiya Fatima ke tambayar Inna ko Ummi sabuwar aiki ce. Inna ta amsa da a'a. Hajiya Mama ta sanar mata a wajen mami take. Nan fa Alhaji ya hau faɗan yawan canjin canje-canjen masu aiki da take yi. Daga haka ba su ƙara jin tattaunawar ba, suka yo ƙasa suna dariya, don abun ma dariya ya ba su. Amina ta dube ta, kin san wani abu kuwa? Duk fa abin su Ummi, duk fa abin su mami, suna gudun abin da zai ɓata ran iyayensu. Duk abin da suka ce su yi ba sa musawa. Shikenan ta zauna. Wallahi suna burge ni yanda suke ƙaunar iyayen nan nasu. Ta ƙara shi lokaci da take ƙoƙarin buɗe firij. Ummi tana murmushi ta ce, to anti, ai su ne abin alfaharin. Idan baka da mai maka faɗa, ina wani jin daɗi a rayuwarka? Amina ta jinjina kai sadda ta so mu ciro lemuka tana ɗorawa a saman firij. Gaskiya ne kan, miƙo cire a cikin mu ɗora ko? Larai ta tambaya ta miƙa mata, ta goge sannan ta koma suka ɗora a kai. Wannan karon Ummi ce a gaba tana biye da ita. Sai da suka zo daidai ɗan korido wanda daga shi sai ƙofar shiga, ta ja baya ta marerece, don Allah anti shiga gaba. Abin sai ma ya ba wa Amina dariya. Babu musu ta shiga gaba da sallama, sannan ita ma Ummin ta bi bayanta. Ido huɗu ta yi da wannan matashin na ɗazu. Ya tamke fuska ya kau da kai. Hakan da ta gani ya sa ita ma ta ɗauke nata idanun da sauri ta ci gaba da tafiya a tsanake. Tuni sun soma zubawa. Har Hajiya Fatima na yi wa wani cikin matasan faɗa akan baya son cin abinci a lokacin da kowa yake ci, wanda ake yi domin shi. Murmushi kawai yayi bai ce komai ba. Shi yasa fa ba na son shi wannan, idan muka yi aure mai yiwuwa ni ma haka zai dinga hora ni da yunwa. Banni dai na lallaba daga dangana, cewar Inna kenan. Aka sanya dariya gaba ɗaya. Kai tsohuwa, daɗi na da ke kenan. Ai Faruk banda harkar neman kuɗi ba na jin akwai abin da ya sa a gaba. Yanzu sai ya juya miki ba 5 zuwa 1000, cewar wani wanda ga dukkan alamu shine babban su, don fuskarsa kaɗai ya nuna akwai shekaru a tare da shi. Yawa Usmanu, ashe ka fahimta. Ummi da Amina tuni suka bar wajen. Amina na riƙe da Samir da a wajen Rahila, babbar ɗiya ga Hajiya Madina. Haka suka yi ta zolayarsa, ko kusa dai bai mayar da martani ba. Asali ma sai dai ya aza fiskan shi ga inda yake kallo. In an yi wani abu kawai sai ya murmushi, murmushi kawai yake yi, amma baya ma ko kallon cikin idonsu. Idan kuma abun ya wuce murmushi sai ya dara. A can ƙasa su ma abinci suka zauna suka ci, suka yi nak da su.
Bayan sun kammala kuma suka yi zaman hirar har zuwa sadda aka yi kiran sallar la'asar, sai lokacin samari suka sauko. Ummi ta bi su da kallo kamar yadda Amina ta umarce ta, ta ƙara jaddada mata cikin raɗa, kinga na farkon nan mai ɗan jiki shine babban ɗan Hajiya Babba ta Abuja. Ya Usman, yana da matarsa ɗaya da yaransa uku. Na biyun shine ya Faruk, shine autansu, bai yi aure ba. Na ukun mai farar shaddan shine ya Ridwan, shi ma yana da matarsa ɗaya, ‘yar Ghana ce, yaransu biyu. Na ƙarshe shine ya Haidar. Na ƙarshen shine ya Haidar. Shi ake shirye-shiryen bikinsa yanzu tare da ya Intisar, babban ɗiya ga Hajiya Mama. Bikin bai fi ragowar sati 3 ba. Wannan dogon bayanin da Amina take tuni waɗanda ake yi don su sun fice, sai dai Ummi ta fahimci kuma ta gane abin da ake nufi. Kenan dai ya faru shine wanda ta gani ɗazu a tsakar gidan yana waya. Ta tambayi kanta kuma ta bawa kanta amsa. Ba ƙarshen dai Adnan ne wanda ba sai an mata bayani ba. Ko da suka idar da sallah a nan suka zauna tsakar gidan suna ta hirarsu har zuwa lokacin da samarin suka dawo suka shiga ciki. Banda Faruk wanda ya tsaya amsa waya a can farfajiyar gidan. Kiran Larai ta kwarawa Amina kira yasa ta miƙe tana amsawa. Nan ta bar Ummi da Samir, yaro mai shiga rai in ka gan shi sai ka ji ka ya burge ka saboda yana wasa da mutane. Wasa ta shiga yi mishi babu ruwansa sai ɓangare dariya yake yi abun shi. Ya shiga jan hankalinta zuwa kallon fiskansa. Yana wasa tana dariya yana dariya sai darawa suke har ya sa hannu ya ja a bayarta yana dariya. Ta riƙe hannunta a Asamir daina. Maimakon ya daina sai ma ya ƙarasa janyewa gaba ɗaya yana ihu da dariya. Ta miƙe da zumar kamo shi sai dai da gudu ya shige zagaye a wajen. Abun ya bata mamaki da dariya. A ganin ta tafko shi ganin yayi hanyar ƙofa ba tsammani ta yi karo da mutum har ya kai ga faduwar abin hannunsa. Bismillahi ta faɗa ba tare da ta shirya ba. Ta ɗago kai suka yi ido huɗu da ya faru. Fuskarsa ba yabo ba fallasa, bakinta ya soma rawa sai dai ta kasa fiddo da kalma ko da ƙwara ɗaya ne. Tana so ta bashi haƙuri amma bata sanya aka yi hakan ya kasa fitowa ba. Wani kwarjini kawai ta ga yayi mata, ta durƙusa da sauri ta ɗauki wayarsa da ta tarwatse ta haɗa mahaɗinta wato batir da murfi, ta miƙa mishi ba tare da ta miƙe ba. Sai lokacin ta samu yin magana, don Allah ka yi haƙuri, ta faɗa cikin sanyin murya, ya sa hannu ya karɓa, is okay. Ko da suka idar da sallah, a nan suka zauna tsakar gidan suna ta hirarsu har zuwa lokacin da Samiran suka dawo suka shiga cikin banda Faruk wanda ya tsaya amsa waya a can farfajiyar gida. Kiran da Larai ta kwalawa Amina ya sa ta miƙe tana amsawa. Nan ta bar Ummi da Samir yaro mai shigar rai. Wasa ta shiga yi mishi babu ruwansa sai ɓangale dariya yake. Ya shiga jan ɗan kwalin a bayarta yana dariya. Ta riƙe hannu, a'a Samir, daina. Maimakon ya daina sai ma ya ƙarasa janyewa gaba ɗaya yana ihu da dariya. Ta miƙe da zumar kamo shi sai dai da gudu ya shiga zagaye a wajen. Abin da ya bata mamaki da dariya a garin ta cafko shi ganin yayi hanyar ƙofa ba tsammani ta yi karo da mutum har ya kai ga faduwar abun hannunsa. Bismillahi. Ta faɗa ba tare da ta shirya ba. Ta ɗago kai suka yi ido huɗu da ya Faruk. Fuskarsa ba yabo ba fallasa, bakinta ya soma rawa, sai dai ta kasa fidda ko da kalma ɗaya ce tak. Tana so ta ba shi haƙuri amma bata sanya aka yi hakan ya kasa fitowa daga bakinsa ba. Wani ƙwarjini kawai ta ga yayi mata, ta durƙusa da sauri ta ɗauki wayarsa da ta tarwatse ta haɗo mahaɗinta wato batir da murfi ta miƙa mishi ba tare da ta ɗaga ido ta kalle shi ba. Sai lokacin ta samu yin magana, don Allah ka yi haƙuri. Ta faɗa cikin sanyin murya, ya sa hannu ya karɓa. Is okay. Okay ɗin ƙarshe kawai ta fahimta, ya kaɗa kai ya bar ta a nan. Ganin haka da sauri ta miƙe ta bi Samir wanda mai gadi ya cicciɓo a hannu ganin zai fice. Ta karɓe shi ta kuma karɓa ɗan kwalinta ta rufe gashin kanta da shi. Ba su suka tashi tafiya ba sai bayan magariba. A nan ɗin ma kamar ba za a tafi da ita ba, don ta jima a tsaye a farfajiyar gidan. Bayan ta kammala sanya musu kayayyakinsu a mota tana jiran su. Su ɗin ma ji suke kamar kada su rabu don daɗin da gidan ya yi musu ganin kowa an haɗu. Haka dai suka fito suka fice, tana jin sadda Isan ke roƙon 'yan Abuja akan su kawo musu ziyara kafin su tafi. Habalil, ai ba sai kin roƙa ba, cewar Yaya Haidar cikin sakin fuska.
Daga haka suka rabu. Ummi ta saki ajiyar zuciya ganin sun hau titi, don daman gaba ɗaya ta gaji likis, har ta ji ina ma gidan su bata ta kwanta ta yi bacci a wannan gidan, in ya so daga baya sai ta biyo su. A gajiye likis Ummi take, suna zuwa sallolin da ke kanta kawai ta yi ta kwanta, bata ƙara sanin abin da ke faruwa ba a duniyar sai bayan farkawanta da asuba. Bayan ta idar da sallah ta zauna a nan addu'o'i har garin Allah ya waye take yi. Kasancewar ta babu makarantar boko ballantana ta tashi hade-haden karin yara ya sa ta komawa ta yi kwanciyarta. Baccin da ta yi har ya fiye mata na farko daɗi. Ta jima tana bacci kafin kuma ta soma jin ana bubbuga kafarta ana kiran sunanta. Farkawa ta yi a firgice tana salati. Ganin Fadi ya sa ta sauke ajiyar zuciya. Kira ne daga maminsa akan ta soya mishi kwai ta haɗa da biredi da shayi. Dole ta miƙe ba don baccin ya ishe ta ba. Ta faɗa banɗaki ta wanko bakinta da fuska sannan ta bi bayansa, sai da ta kammala komai sannan ta faɗa ɗakinsu. Ganin Isan ba ta farka ba yasa ta fito ba tare da ta yi abin da ya kai ta ba, wato gyaran ɗaki. Tana gudun ta shiga banɗakin don wankewa Isan ta yi mata rashin mutunci, don wankewa Isan ta yi mata rashin mutunci, ta ce ba ta hana ta yin aiki a ɗakin nan in tana bacci ba. Misalin ƙarfe 2 rana kowannensu ya yi shirin Islamiyya, kai tsaye yaran wajen mahaifansa suka wuce. Sanin da suka yi cewar yana garin suka kwashi gaisuwa ya sallame su da abin da kashewa wanda ba za a rasa ba. Bayan makaranta sannan suka ɗuru a mota suka tafi. Sai lokacin ne Ummi ta samu sararin yin nata shirin na makaranta, tana zabga uban sauri a dalilin lattin da ta so ta yi. Haka ta fito cikin shiri ta yi wa Mami sallama. Mami ta amsa game da yi mata fatan alkhairi, har ranta ta ji daɗi don abu ne da sam mamin ba ta saba ba. Alamun mami gaba ɗaya a yau sun nuna tana cike da nishaɗi wanda babu damar tambayar dalilinsa. Ta sanya kai ta fice daga gidan. A makarantar nan ɗin ma ta ji daɗi sosai don kuwa ta kai haddarta, sai dai ta sha gyara duk da bai kai yawan yadda a baya malamin nasu ke cin gyaranta ba. Yanzu ta fara ƙwarewa ba laifi. Ta lura yana yi mata uzuri ganin ko baƙi bata iya haɗawa ba. Wannan dalilin yasa ya ware mata lokaci daban yake koyar da ita wasula da baƙaƙe. Ko da suka tashi cike da nishaɗi ta dawo haka kawai a yau ba ta san farin ciki ko menene take yi ba, kawai ta tsinci kanta da wani kala. Ta gode wa Allah ya fi sau 5 a zuciyarta. A farfajiyar gidan ta iske motar Ɗanladi, ai Ɗan Liti. Hakan ya bata tabbacin cewa Isan sun dawo. Hajiya Binta ta gani tare da wata wacce ba yau ta soma ganinta ba, ga dukkan alamu kuma ƙawarta ce. Ta gaishe su a ladabce, suka amsa ciki-ciki suna ƙare mata kallo. Bata kai ga ƙarasawa ba ta ji suna maganarta, inda matar ke cewa ina mamakin Hajiya Madina, ko a ina ta kwaso wannan mai ruwan buzayen oho? Wannan ko alhajinku ya gani mai yiwuwa ya yi ta huɗu da ita. Ta ƙarashe tana dariyar zolaya. Hajiya Binta ta ja tsaki, ai kuwa da an yi girman kwabo, ballantana kuma sanin kanki ne Alhaji banda waccan shegiyar babu mai faɗa masa ya ji a cikinmu. Abinda yake ƙona min rai kenan. Ai kuwa kuka yi sake komai zai iya faruwa. Ki ba da haɗin kai kika ga yadda komai zai canza. Amma na yi na yi da ke a baya, ki ba ni haɗin kai kin gagara. Kina tunanin zan cutar da ke ko? Iyakar abin da Ummi ta tsinkaya kenan cikin zantukansu kafin kuma ta taɓe baki kawai ta wuce. A ƙasar ranta kuwa tana tsoron ranar da mami za ta gaji ta kora ta daga gidan nan. Wataƙila shi kenan kuma dukkan gatan da ta samu na ilimi ya rushe. Sai dai kuma ta yi mamakin yadda Hajiya Binta take kula ƙawaye irin haka. Da a ce sun saba ƙwarai, da babu abin da zai hana ta yin shigi wajen ba ta shawarar watsi da zantuttukan wannan mata. Da sallama ta nufi falon, sai dai kuma ta yi turus ganin takalman maza har sawu huɗu da kuma na mata a bakin ƙofar. Haka kawai ta ji gabanta ya faɗi. Ko da ta shiga bata ga kowa ba a wannan falon. Ta numfasa ta ƙarasa ciki, har ta canza sutura tana cike da tunanin waɗanda suka zo, sai kuma ta tunano da su Yaya Haidar. Wataƙila su ɗin ne suka zo. Ta shirya cikin atamfa riga da zani da ɗan kwali. Bayan ta yi wanka sannan ta ɗauro alwala ganin magariba na dab da yi. Fitowa falo ta yi. Tana son zuwa sanarwa mami cewa ta dawo, sai dai kuma ba ta son iske bakin gaba ɗaya nauyinsu take ji. Ba ta son ta Haɗa ido da bakin nan, tana jin kunyansu. A kicin ta haɗu da Ramma, ta gaishe ta. Ramma ta amsa tana faɗin, yanzu kuwa hajiyar ki ce take tambayar ki. Ta ji shiru, na ce kin dawo kina ciki. Ki je tana neman ki. Gaba ɗaya ta ji tsoro ya kama ta har yanayin fuskar ta ya nuna wa Ramma. To, ai na ga tana tare da baki yanzu. Ramma ta kama baki, su waye bakin? Ai 'yan gida ne, Hajiya babba ce fa da yaranta. Ta gyaɗa kai sannan ta juya ta nufi hanyar falon. Mami gabanta na dukan tara tara goma goma. Ita da ba don a ce mami ke neman ta ba, da babu inda za ta iya shiga a yadda mutane suka cika falon nan. Har ta kai ƙofar shiga sai kuma ta juya da sauri don ji ta yi ba za ta iya shiga ba. Muryoyin da ta jiyo daga bayanta na matasan yasa dole ta juyo. Gaba ɗaya mazan ne suka fito, da alamu dai masallaci suka nufa sakamakon kiraye-kirayen sallar da aka soma. Kallo ɗaya ta yi musu, ta durƙusa da sauri ta gaishe su. Suka amsa sannan ta ba su wuri don su wuce. Dago idon da za ta yi suka ido huɗu da Faruk, wanda da gaske kallonta yake. Ta gwammaci a ce bai kalle ta ɗin ba, domin kuwa kallo ne ba na arziki ba face kallon raini. Fuskarsa babu wata alamar fara'a, ta sadda kanta ƙasa da sauri. Ai kuwa mamina ta jigiyarta da alama kin mata wani gagarumin laifi Ummi, cewar Adnan ya ƙara shaida dariyar zolaya. Don in dai ba kin mata wani laifi ba, ba yadda za a yi ki dinga kame kame Ummi. Shine abun da ta furta kawai da murmushi ɗauke saman fuskarta. Bayan sun wuce ta bi bayansu da kallo. Wannan karin ya Usman ne kaɗai ya sanya manyan kaya, gaba ɗaya su ukun ƙananan kaya ne a jikinsu. Hajiya babba Allah ya bata arziki na zaratan maza waɗanda dukkansu ba su yi kama da ragwaye ba a komai da ya shafi gwagwarmayar rayuwa da sauransu. Sai dai da a ce za a bata zaɓin wanda ya fi kyau da burgewa a fuska a cikinsu, to fa babu abin da zai hana ta nuna ya Haidar bisa hujjarta na ganin duk ya fi su fara'a, ko da kuwa ta san da yawa cikin wasu matasan 'yan mata irinta za su iya bugan ƙirji su zaɓi ya faru, ita kam banda ita. Tsakani da Allah ta ji haushin kallon da ya bi ta da shi tamkar wanda ya ci karo da kashi. Ta numfasa don tuni sun jima da ƙauracewa ganinta ta juya. Gabanta ya faɗi ganin Ihsan tsaye ta haɗe hannuwa a ƙirji ta zuba mata na mujiya, fuskar ta ɗauke da wani mugun murmushi. Ummi ta kau da kai ta bi ta gefenta za ta wuce, sai dai maganganun da ya soma fitowa daga bakin Ihsan ya tsayar da ita cak. Mutum dai ya tsaya iyakar matsayinsa, ko kusa kada ya yi tunanin zai iya da babban goro. Duk cikinsu babu sa'an aurenki, don haka ki mai da maitarki. Kurwar kaf ɗinsu ta fi ƙarfinki, kurwansu ba zai iya kamuwa a hannunki ba. Daga wannan ta sanya kai ta fita tana kwalawa Ramma kira. Iyakar raɗaɗi da ɓacin rai Ummi ta ji shi a cikin ranta. Bata san sadda idanunta suka ciko da ƙwalla ba. Wannan cin zarafi har ina? Kai tsaye an yanke mata mummunan hukunci da ko a mafarki bata yi zaton ko da makiyinta ne zai shaida ta da aikatawa ba. To daman ina ita ina ire-iren waɗannan mazan? Yaudarar kai ne kawai idan ma hakan ta faru. Ko da ta auna cewa Isan bata san irin zargin da ya kamata ta yi mata ba, yasa ta yi murmushi mai ciwo. Da alama Isan bata gama sanin bambancin matsayinta da su ba. Tabbas ta cuce su tun da har ta haɗa su da ita. Wataƙil da za su ji da sai sun haɗa da kai mata bugu don haushin abin da ta yi musu. Ta share batun game da goge fuskarta sannan ta juya ta koma don ta tabbatar a yanzu mami ta shiga sallah. Ɗakinta ta koma ita ma ta tayar da nata sallar, sai da ta idar ta kai wa Allah bukatunta akan ya jibanci lamuranta. Bata da kowa sai shi, shine gatanta. Yayi rahama kuma ga mahaifiyarta. Haka ta yi ta kwararo addu'o'i har tana fidda ruwan hawaye kafin kuma ta shafa a ƙarshe. Bata kai ga miƙewa daga wurin ba ta ji Fahad na kwala mata kira. A daidai sadda ya murɗa ƙofar ɗakin nata. Ummi, ki zo in ji mami. Ta miƙe ba tare da ta cire hijabinta ba, ta bi bayansa. Ɗan adam kenan kuke saurara daga bakin Abubakar Sadiq namiji. Littafin ɗan adam daga bakin ni naku Abubakar Sadiq namiji. Mu tafi a hankali tiriyan tiriyan don jin yadda za ta ka. Yanzu fa muka fara labarin, ba mu taɓa komai ba. A nan falon farko ta iske 'yan matan suna ta hirarsu.
Gaba ɗaya suka zo mata suka kama kallonta yadda kuka san me. Ta gaishe su suka amsa suna binta da kallo tara saura. Bata ƙara cewa uffan ba, ta yi hanyar falon mami, wanda yar aikin taku har ta so ta ƙere jaruman namu kyau. Abin da ya daki kunnuwanta kenan har sai da ta ji faɗuwar gaba, ta tabbatar da Isan sai ta fusata da jin wannan kalma. Da sallama ta isa falon Hajiya Babba, Hajiya Fatima kenan, na zaune saman darduma tana addu'a, yayin da mami ke zaune saman kujera tana danna waya. Ganinta bai sa ta ɗago kanta ba, ta durƙusa ta gaishe ta. Mami ta amsa har lokacin idanunta na kan wayarta. Ya aka yi baki wanke min banɗaki ba? Sai lokacin ta tuna, shaf ta mance sakamakon sadda za ta wuce makaranta mami na wanka. Hakan ya sa ta fice da zumar idan ta dawo sai ta yi. Cikin tausasa murya Ummi ta ce, ki yi haƙuri don Allah mami, ɗazun kina wanka shi yasa ban samu yi ba. Kafin mami ta yi magana Hajiya Fatima ta riƙa ta. Wannan ‘yar Fulanin fa, Madina? Mami ta dube ta. Ummi ce, ita kuka gani ranar mitin ɗin nan. Aiki take min. Hajiya Fatima ta sauke mayafinta har lokacin tana duban Ummi, wacce ta gaishe ta. Ta amsa mata, shikenan ai. Shiga ki yanzu. To, ta miƙe ta shiga ɗakin mamin. Kai tsaye ban ɗaki ta nufa, cikin mintuna bai fi 15 ba ta kammala wanke ban ɗakin ta fito. A can ko bayan shigewar Ummi, Hajiya Babba ta dubi ƙanwarta. Ga dukkan alamu kin yi sa'ar mai aiki wannan karin Madina. Na lura yarinyar nan tana da nutsuwa kamar ba za ta bada matsala ba. Mami ta jinjina kai da murmushi ɗauke saman fuskarta. Ko babu komai tana jin daɗi idan wanda ya fita ya dame ta, ya fita ya dame ta da kuɗi da komai na rayuwa ya yabi wani abu nata. Tabbas mijin Hajiya Babba ya fi nata kuɗi da komai, da shi ake damawa a ƙasar gaba ɗayanta, kasancewar shi tsohon soja wanda a shekarun baya ake matuƙar ji da shi. Bayan wannan ma ita kanta Hajiya Babba tana kasuwanci sosai, takan fita zuwa Dubai ta saro kayayyaki. Kada ku manta fa, mu ma nan Maiduguri akwai Dubai Center. Wato idan ka zo gidan madara, kina zuwa gidan madara, ki ɗaga kanki sama, za ki ga an rubuta Dubai Fashion. Idan kika shiga gidan madara, kina ganin Dubai Fashion, ko ƙaramin yaro ya tambaya ko ina ne shagon Dubai Fashion, kina ɗagawa za ki ga Dubai Fashion. Idan fa kika shiga wannan gurin, komai daga Dubai yake. Ko reza kika ɗaga daga Dubai yake, ko agogo kika ɗaga daga Dubai yake, ko me kika samu a shagon to daga Dubai. Farashi mai sauƙi, kar ki bari a baki bayani, ai miki dariya. Ki taso daga Kano ki zo Borno ki saya, taso daga Abuja ki zo har cikin Maiduguri ki saya, daga Dubai har shagon. Kar na cika ku da surutu, mu tafi zuwa Dubai domin siyan kayayyaki masu amfani. Na kecere ni ina manyan mata masu son a yabe su kamar irin su Hajiya Binta, wanda ba sa sirri ni. To fa Dubai kat kenan. To wai ma in baki kulliya da kayan Dubai ba, dai wanne zaki? Gwal ko me in dai ado ne na mace, in ba ta yi da kayan Dubai ba, ai ba gaba take ba, dole akwai gabanta. Amma in kika je kina first class, Dubai kan first class kenan. A yanzu da yaranta suka tasa sai ta hutawa ta kanta, don kuwa ya Usman shi ya ci gaba da fita yana saro mata kayan. A ƙarshe sai ta buɗe shago babba na suturan mata. Shi yasa babban burinta bai wuce Faruk ya nuna yana son Isan ba. Ko da ita Isan ɗin ta nuna, to babu abin da zai hana auren. Ta gyara zamanta ta numfasa. Haka Ummi take, a farko ma na yi zaton rashin sabo ne, sai bayan ta kwana biyu na gane haka halittar ta yake. Ba ta da rawar kai, sannan ba laifi, tana da kamun kai. Hajiya Babba ta girgiza kai. Kai, ai ko kin yi sa'a, ni kin ga da na ɗauki mai shekarunta ba ma wanyewa lafiya, dan sai da ta dan ƙaramin sata na kuɗi da sutura sannan ta gudu. Mami ta miƙe sosai ta zauna tana dubanta. Yaushe aka yi wannan ban da labari Hajiya?
Nan akalan labarin ta canza. A cikin wannan hirar tasu ne Ummi ta faɗo falon bayan ta kammala. Aladabce ta sanarwa Mami ta kammala. Mami ta amsa da to shikenan, daga nan ta miƙe ta fice. A falon farko ta tarar da 'yan matan da mazan sai hira da dariya suke yi. Kallo ɗaya ta yi ɓangaren da suke ta kau da kai. Ta so ta wuce ba tare da ta gaishe su ba gudun kada Isan ta ƙara mata wani sharrin. Sai dai ta ji ba za ta iya aikata hakan ba. Ta durƙusa daga nan bayan kujera ta gaida su. Hankalinsu san baya kanta don ya tafi a hira, hakan yasa ba su ko lura da ita ba. Tana ƙoƙarin miƙewa suka haɗa ido da Faruk. Kai ya gyaɗa mata alamun amsa, sai ta ɗan ji sanyi a ranta. Ko babu komai an amsa mata. Ta bar wajen a nutse. Sai da ta isa ƙofar ɗakinta ta juyo kaɗan. Ga mamakinta idanun Faruk a kanta har lokacin, sai dai suna haɗa ido ya kau da kansa. Ita ɗin ma da sauri ta faɗa ɗakinta ta rufe. Da mamaki ɗauke saman fuskarta, wanda ko kaɗan ya gaza ɓuya. To, shi kuma wannan haka me yake nufi da wannan kallon da yake min? Ta tambayi kanta. Sai kuma ta girgiza kai haɗi da taɓe baki. Yunwa ta ji ya addabe ta. Rabonta da abinci tun wajen 12 na rana. Gashi ba ta son fitowa ba don komai ba sai don nauyin mutanen falon da take ji. Hakanan ta haƙura ta yi sallar isha'i, sannan ta zauna tana jiran tafiyarsu. Babu jimawa sosai ta tsinci muryar Mami tana kiranta. Da sauri ta fito falon, Hajiya Babba tare da ita suna tsaye. Hajiya Babba ta sha mayafi ta zura takalmanta. Ɗauki ledar can ki bi bayan su Isan a sanya a mota ko? To, Mami. Ta faɗa a ladabce sannan ta bi umarninta. A nan ta iske su tsaye ana hira banda babban yaya wato ya Usman da ke zaune cikin mota tare da Faruk, wanda gaba ɗaya ya matsu su koma gida don jinsa yake a gaje. Isan ta bi ta da kallon harara, hakan yasa ta kau da kanta gefe. Kanki ajiye, ta faɗa ranta. Ai, kanki ake ji, ta faɗa a ranta. Ta dubi wata doguwar budurwa siririya baka, bata san ita ce Ikram ba ko kuma Baraka, don sunayensu kawai Amina ta sanar mata, bata nuna mata so ba a fuska. Ga wannan a ina zan aje? Ta dube ta sannan ta nuna mata motar da yatsa ba tare da dogon bayani ba. Kinga saka a nan. Ta dubi ya Haidar da ke nuna mata boot wanda ya sa hannu ya buɗe. Ta ƙarasa ta ajiye game da faɗin Allah ya tsare hanya. Daga haka ta juya ta bar wajen. Annan ina mutuniyar ne? Ban ganta ba. Adnan ya motsa fuska yana duban farar budurwar siririya da ta yi mishi magana, wato Baraka. Wa kenan? Ya tambaya cikin basarwa kamar bai fahimci kowa take nufi ba da gaske. Abokiyar faɗar ka mana, your little sister. Ya harare ta ya gane Ikilima take magana akai. Aikin san hanyar gidansu ko? Sai ki je. Baraka ta yi dariya. Ƙwarai ma ko wallahi. Idan ma kana ganin kamar ba zan iya zuwa ba, za ka sha mamaki. Kada fa ka manta ƙawata ce, mun riga mun saba da ita a dalilin WhatsApp group da muke ciki tare. Zo mu je Isan kiraka ne. Ba musu ta ja Isan suka tafi. Hajiya Binta suka so magani a falo tare da Usman, Jabir da Hanif. Gaba ɗaya kallo ya ɗauke musu hankali. Sallamar su ce ta sanya su mai da hankalin su gare su. Ta soma shan kamshi yayin da ta amsa musu ciki ciki. Suka karasa suka gaishe ta. Sai da ta ƙare wa suturar da ke jikin Baraka kallo sannan ta nufo ta numfasa. Ta riga ta sani iyalan Hajiya Fatima ba su taɓa zama a baya wajen sutura da sauran kayan more rayuwar duniya ba. Baraka ko? Baraka fuska a sake ta amsa, eh ni ce Umma. Sannu, yanzu kuka zo ne? Eh, za mu tafi ne dai, ina Ikilima? Hajiya Binta ta nuna musu hanya. Ku shiga tana ɗakinta. Suka shige ta bi bayan su da kallo cike da jin wani tukui-tukui a ranta. Dole Madina ta dinga yi musu wani gani-gani kasancewar daga ita har Lubuna ba wasu 'yan masu kuɗin a zo a gani ba ne. A komai dangin Hajiya Madina sun kere musu ba a magana. Yana daga dalilin da yasa suke matuƙar kishinta. A gefe kuma tana takama da cewar ita ɗin fa jinin alhajinsu ce. Shi kansa Alhaji ko da hira ake yi da ya shafi danginsu sau da yawa yakan yaba wa bajintar mahaifin Madina da irin yadda ya iya riƙe iyali da sauransu. Wannan yasa ko kaɗan a cikinsu babu mai ƙaunar su yi wata doguwar hira da ta shafi dangin Alhaji Modibbo. Babban burinta yanzu bai wuce yaranta su kasance wasu shahararru ba a fannin kuɗi. Ta ci buri akan Ikilima, wannan yasa ta hana ta abota da dukkan wani jinin talaka. Dukkan abokan Ikilima 'ya'yan wasu ne, ko yaushe tana hanyar biki da fati.
Babu laifi takan samu samari masu ji da kuɗi, sai dai da yawansu ba da aure suke son ta ba. Sai dai wata manufarsu ta daban wanda ba sai an faɗa ba kun santa. Idanunta sun yi masifar buɗewa wanda hakan ne bai taɓa damun Hajiya Binta ba. A cewarta, idan ba ta kasance wayayyar ba, a ina har za ta samar wa kanta miji ɗan zamani? A can kuma su Baraka suna shiga, Ikilima ta rungumi Baraka tana ihun murna don sosai ƙawarta ce. Kusan halinsu ya zo ɗaya na son gayu da samari. Shegiyar gari, daman kin zo shine ko ki neme ni? Baraka tana dariya ta ce, afuwan tawan, kin san tun ɗazun na so shigowa, Allah ne kawai bai nufa ba. Ina so na shiga, amma ba gashi yanzu na shigo ba. Ni kan ina su yaks? Faɗin haka yasa ita da Ikilima suka tuntsire da dariya. Ita dai Isan ta zama ‘yar kallo, ko ita da suke tare da Ikilima ba su hira mai tsayi har haka. Lalle ba ƙaramin sabo Baraka da Ikilima suka yi ba. Yana inda yake kwana biyu mun yi faɗa ma. Zan baki labari yake dai, ina mijina? Cewar Ikilima tana mai kashe mata ido ɗaya. Baraka ta jaguntun tsaki tana dariya. Ta fahimci Faruk take nufi tun daga sau ɗaya da ta ga ta ɗora hotonsa a DP lokacin shi kuma yana ganin ya shigo har ɗakin su ya hauta da faɗa har ya kai ga mangarinta ya ce ta yi gaggawar goge dukkan hotunansa a wayarta. Daga ranar ba ta ƙara ɗora hotonsa ba. Daga ranar Ikilima ta makale akan lallai ita fa sai ta haɗa ta da shi. Haƙuri kawai ta bata, ta gwada mata Faruk sam ba irin nasu ba ne, don ba shi da wannan rawar kan akanta. Ke dai ki kama kanki, ba ruwana na gaya miki, cewar Baraka. Ikilima ta yi dariya, ina ruwanki, ba zan kama ba sai ran da kika bani lambarsa. In dai kika bani lambarsa to daga nan zan kama kaina. Isan duk bata fahimci komai ba sai da ta ji Baraka na faɗin, ki zo mu je da kanki ki tambaye shi, gashi can a waje. Ai sai Ikilima ta zaro ido, da gaske? Wallahi, cewar Baraka cikin dariya. Tuni ta ja ɗan falinta ta rufe kanta, damar riga yar kanti ce a jikinta, sai suke da ruwan madara na leshi da ɗan kwalinsa. Mu je wallahi na gaishe shi na tambaya. Suka kamo hanya, Baraka cikin dariya tana faɗin, kamar da gaske baki san wane ne ya faru ba wallahi. Gaban Isan ya faɗi, me Baraka ke nufi? Wato Ikilima batun Faruk take, ai kuwa ba za ta sabu ba, sai dai su yi biyu babu. Muddin ita bata samu soyayyarsa ba, to babu wata ta jininta da za ta samu. Ta gwammace ya je ya auri bare akan tana ji tana gani ya auri wata jininsa. Biyu babu. Za ku tuna mana da littafin mu kenan, ba mu ƙarasa ba, amma ku yi haƙuri zan ƙarasa muku biyu babu. A littafi na 8 zai ƙare, yayin da a yanzu muna littafi na 6. Fatima ta yi biyu babu, sai dai a yi biyu babu ko? To ma'abota sauraron littafi, mu tafi a hankali don jin yadda za ta kaya. Daga ni na ku Abubakar Sadiq namiji. A ganinta ita ma fa tana da aji. Ba zai yiwu ta zauna wani namiji na sha mata kamshi ba. Ta tsani dukkan wani namiji mai ji da kansa, ba ruwanta da kyansa. Idan kyau ne, akwai waɗanda suka fi shi da su kuma nuna santa suna sha musu, tana sha musu kamshi. Saboda haka ita fa ba za ta amince da wannan ba. A nan ƙofar shiga sashen Alhaji Modibbo suka ga takalman Mami da Hajiya Babba. Wannan ya tabbatar musu da suna ciki. Da rawar jiki Ikilima take tafiya, Allah Allah take yi ta haɗu da Faruk, ko don shi ma ya san da zamanta. Ta tabbatar ba kowane namiji ne zai iya ɗauke idanu daga kanta ba. Haka suka ƙarasa bakin mota. A lokacin Haidar da Adnan ne kawai tsaye, sai Ikilima, sai Ikram wacce ta jingina jikin mota tana da danne wayarta. Ikilima suka gaisa da Haidar, Adnan sai ɗauke kai yake yi, ita ma bata bi ta kansa ba, ta ɗan leƙa motar kasancewar akwai wadatar haske a farfajiyar gidan. Hakan yasa ta hangi Faruk da ke zaune a mazaunin direba, ya ɗora tafin hannunsa akan kujera, kansa jingine jikin kujera, yayin da kunninsa ya sanya earpiece. Yana shan sauti, idanunsa a lumshe. Wani wawan ajiyar zuciya Ikilima ta saki. Ta ko ina Faruk ya haɗu. Ta gaida su yaya Usman, suka amsa mata fuska a sake. Kafin ta yi ta waje Faruk tana gaishe shi, ko kusa bai san ma tana yi ba.
Sai da Usman ya cire mishi kunne ɗaya na earpiece, sannan ya juyo da rinannan idanunsa da alamun ma bacci ya soma. Au, bacci kake yi ma? Ana gaishe ka, ina wuni? Ta ƙarasa faɗa. Ya juyo ya zuba mata idanu. Ai ji ta yi kamar ta saki fitsari tsabar yadda kallon ya kaɗa ta. Duk inda take zaton Faruk da kyau da komai, to ya wuce nan. Kansa kawai ya gyaɗa mata sannan ya ɗauke kai. Ji ta yi ta kasa koda kwarar magana. To ta ina ma za ta iya furta mishi wani abun har ya kai ga tambayar lambarsa? Ba za ta iya ba. Hakan ya sa ta koma ga su Baraka waɗanda ke yi mata dariya har Isan wacce ba ƙaramin daɗi abun ya yi mata ba. Wace ne? Faruk ya tambaya ba tare da ya buɗe idanunsa ba. Ikilima, step sister ɗinmu, cewar Adnan. Yayi ya mutsa fuska, har yanzu Hajiya bata fito ba? Wallahi na son bacci. Kafin wani su yayi magana sai ga mami da Hajiya tafi suna hira.
Yayin Ridwan ne yayi magana, ai idan iyayenmu mata suka haɗu wallahi har mamaki suke ban. Ko kusa ba sa ƙaunar rabuwa da juna. Faruk da Usman suka ɗan dara kamar ba za su ƙarasa ba, haka suka ke tafi suna hiransu. Ganin dai da gaske ba sa da niyyar tahowa ya sanya Faruk danna hon, wannan ya maida hankalinsu wajen shi. Ya koma can gefe mazaunin direba yana faɗin, I can't drive wallahi bacci ya soma kama idona. Haidar ya buɗe mazaunin direba ya shiga yana faɗin, ai na yi mamaki ma da ka iya kaiwa war haka, ko da yake na dole ne, mutumin da wani sa'in takwas ma ya yi bacci. Murmushi kawai Faruk ya yi ya ƙara lumshe idanunsa sannan ya buɗe su. Hajiya Babba ta ƙara so ta shiga, ganin haka ya sa ‘yan matan nan sallama da juna. Bayan shigar su, Ikilima ta zuba wa Faruk ido kamar ta haɗiye shi. Tsab ya lura da kallon da take jifansa da shi. Wannan ya sa a sannu ya zuge gilas wanda ya kasance mai duhu, shi ya yi mata katanga da dubansa. Ta sauke ajiyar zuciya ta juya ta kama hanyar ciki bayan ta gaishe da Hajiya Babba sun. Sallama suka ƙara da Baraka ta yi tafiyarta. Maganar banza ce kike yi wacce ba za ta taɓa kasantuwa ba matuƙar Binta na raye wallahi. Da kin san yadda nake kishin Madina da danginta da baki soma tunanin son Faruk ba Ikilima. Cewar Hajiya Binta tana faman hura hanci fuska a murtuke kamar bata taɓa buɗe haƙoranta ba wai don ta yi dariya. Ikilima da tunnuƙe fuskanta tana ƙunƙuni ta miƙe ta bar ta tana faɗan buɗe mata wuta. Eh wallahi gwara tun wuri na tashi tsaye kafin ke ma ki rikita lamurana. Shawarar Hadiza zan bi. Ta ƙarasa tana ɗaukar wayarta. Hadiza ta danna wa kira ta miƙe ta faɗa ɗaki. Suka gama ƙulle ƙullarsu akan yadda Alhaji zai shigo hannunta sai yadda ta yi da shi da kuma irin nau'ikan muguntar da za a yi wa Madina a lalata rayuwar 'ya'yanta. Ita ma a dusasar da tauraron da ke haskawa a idanun mai gidan da surukarsu. Haka suka ajiye wayar cike da jin wani nishaɗi, ko babu komai ita ma tana dab da samun matsayi babba. Haka rayuwa ta tafiya har Ummi yau daɗi gobe babu daɗi. Yawancin matsalarta bai wuce Isan ba, don mami matuƙar za ta iya abun ta sanya ta tofa babu ruwanta da harkarta. A wannan halinta ne wata rana Asabar ta tashi da ciwon mara mara misaltuwa. Tun tana da wuriya har ta kasa, ko tashi ta kasa yi balle ta kai ga aikace-aikacenta. A wannan hali Ramma ta yi sallama ta shigo bisa umarnin mami da ta dubo ko lafiya bata fito ba har ga Ramma ta riga ta zuwa. Ganin ta ba lafiya ya sa ta fita ta sanarwa mami. Kafin su dawo ta soma jinta da lema. Sai da Ramma ta ɗaga ta ne suka fahimci abin da ke faruwa. Ramma ta taimaka mata bayan ta karɓo Always wajen mami ta gwada mata yadda za ta yi amfani da shi. Sai da ta kimtsa sannan suka ranka ya kimis da Ramma. Tun daga wannan ranar Ummi ta fahimci girma ya hau mata. Ramma ta ƙara jaddada mata haƙoƙin da suke a kanta yanzu waɗanda ta riga ta sani don a makaranta duk ana koyar da su. Mami bata yarda da ƙazantar ƙunzugu ba, hakan yasa ta ba ta pass cikin na Ihsan wacce ke riga ta somawa tuni. Sai da ta yi kwanaki 4 sannan ta yi wankan tsarki. Daga wannan lokacin ta ƙara kame kanta ta zama mai kula sosai da taka tsantsan musamman ma ga sallolinta.
A kwana a tashi ba wuya a wajen Allah.
Har gashi ana sauran kwanaki 4 bikin Haidar da Intisar. Wannan ya janyo Isan komawa gidan Hajiya Mama don taya 'yar uwarta shirye-shirye. A lokacin tuni su Hajiya Babba sun iso Kano don a nan za a yi sha'anin bikin, kasancewar mijinta General Ahmad Ɗanzaki uba ga su Usman ne, shi ma ɗan asalin Kano ne. Mami ta yi wa Ramma da Ummi kyautar atamfa turmi ɗaya na anko. Ramma ta haɗa ta kai musu ɗinki wanda ya zauna a ɗas a jikinsu. Ana washe gari za a soma biki suka ziyarci Hajiya Mama wacce ke fama da shirye-shirye. Amina ta ji daɗi ƙwarai na ganin Ummi a nan gidan. Mami ta bar ta tare da Fahad suka fita zuwa babban shagon siyar da kayayyakin kicin. Hakanan su Isan su ma sun fita wajen gyaran amarya. Ummi ta dubi hannun Amina da suka sha ƙunshi. Anti, na kasa ɗauke ido daga kunshin nan naki wallahi. Yayi min kyau sosai. Amina fuska a sake ta amsa mata sadda take gyara zaman tsintsiyar hannunta wanda take shirin yin shara. Idan kina so mu je na raka ki sai na dawo. Wallahi yarinyar ta iya ƙunshi sosai. Baki ganta ba kuma ba wata babba bace, karama ce ita. Ummi ta zaro ido, ga ƙoshi ga kwanan yunwa. A'a, bana son faɗan mami, idan suka dawo ba su tarar da ni ba, ai na san ba za ta ƙyale ni ba. Amina ta dara kaɗan, ke dai akwai matsoraciya wallahi, ni na faɗa miki har babban gida sai sun shiga tun da goggo ta zo, surukar mami kuma ‘yar uwar mahaifiyarta ne, na tabbatar su ma da sun gansu a gidan nan sai magariba. Kamun dai su dawo gidan nan, to na tabbatar miki sai sun yi magariba. Bare na yi shara na raka ki, ke da kike faratas ma ai sai ya fi miki kyau a karni. Ummi ta yi tsuru da ido bata ƙara cewa komai ba, tana kallo Amina ta kammala share-sharen tsakar gidan da na falo, ta wanko hannunta sannan ta yafa gele. Mu je Ummi na raka ki. Ummi ta girgiza kai. Ai baki isa ba, tunda har kina so wallahi sai kin yi, sai dai wani ikon Allah ya hana. Idan kuɗin kike ji kada wannan ya dame ki, zan biya. Da ƙyar ta shawo kanta ta amince suka tafi. Babu nisa sosai sai da Amina ta ga an soma yi sannan ta taho bayan ta roƙi alfarmar mai kunshin akan ta sanya a raka ta gida. Ba wani mai yawa aka yi mata ba, sai dai duk kushen mai kushe ba zai kushe wannan kunshin ba. Kalli hannu da kafafun Ummi, ba yadda zai ce bai yi kyau ba, ko ya yake. Baƙin lalle ne sitik, hakan yasa babu jimawa sosai ya bushe a dalilin iskar da ke kaɗawa. Ta wanke a gurguje. A lokacin an yi sallar la'asar, gaba haɗe fargaba bai wuce na kada ya zaman su mami su dawo ba. Zaman da za ta yi a wannan gida tana jin shakka, sai dai cikin ikon Allah daga su mamin har su Intisar babu wanda ya dawo gida. Amina ta ruɗe ganin yadda Ummi ta yi kyau. Kai, amma lallen nan ya yi miki kyau sosai, masha Allah, saura miki kitso. Ummi ta murmusa, anti ni kan bana son kitso wallahi, ban san dalili ba. Amina ta harare ta kaɗan. Eh mana, don kin ga kina da gashi ne. Amma idan da kyau sai a ƙara da wanka ai. Gashin nan yanzu ƙunshi ya sa, gashi nan yanzu ƙunshi ya sa kin fito kin yi kyau. Wannan gashin kuma kina yi sai fito da ke a mace. Suka yi dariya. Ko da Ummi ta idar da sallah tare suka shiga kicin, tana kallon yadda Amina ke haɗa girke-girke. Abin sai ya bata sha'awa matuƙa, don duk iyakar girkinta a gidan mami bai wuce dahuwar kwai da indomi ba. Amina ta bata shawara akan ta ƙara zage damtse wajen lura da yadda su mami da Ramma ke girke-girke. A nan suka shantake wajen hira har Amina ta labarta mata batun wani saurayinta wanda shi kaɗai take saurara, har a yanzu haka ya soma matsawa da batun turo magabatansa. Allah sarki, to anti ki bashi dama mana. Amina ta murmusa, ba a nan matsalar take ba, dangin mahaifina ne abun ji. Kina ganin yadda suka wata takalar da lamurana, ina gudun kada a zo a samu matsala ne. Ummi ta gyaɗa kai, insha Allahu babu abun da zai faru, ki gwada bashi dama kuma ki gani. Ai ko na ki ko na so babu yanda na iya, tunda dai ina ƙaunarsa. Haka kuma innarmu ta bashi wannan damar har ta sanar da ni, muddin ya ƙara tuntuɓar da maganar za ta kwatanta mishi gidan su mahaifina. Kin ga kuwa ai bana da abun da zan ce a nan sai dai addu'a, tunda mahaifiyata ta sa baki. Gaskiya kam Allah ya miki zaɓi na gari. Amin, bari mu gani, idan ban yi latti gama da kuwa ba zan kai ki ki gaida innata. Wani sanyi ya mamaye kirjinta. To anti, Ba haka suka so ba, don lokaci ƙurarre suka kammala, a lokacin kuma mami suka dawo. Duk da haka ba su bar gidan nan ba sai bayan isha'i. Wannan yasa Amina yi mata alkawarin duk ran da suka ƙara zuwa za ta kai ta. Ko da mami ta ganta da ƙunshi, babu abin da ta ce illa iyaka ta tambayi yadda aka yi ta samu kuɗin. Ta shaida mata Amina ce ta biya mata. Daga wannan bata ƙara uffan ba. Washe gari ya kama ranar kamu wanda za a gabatar da wani tsadaddan taro wanda ake ji da shi sosai a birnin Kano, wajen da sai wani da wance za su je a wannan hall ɗin, wane wance ko ɗan wance ko kuma wane ɗan wane. Tun misalin ƙarfe 3 na rana ɗakin mami kaf suka shirya. A ranar ma Ummi ta ƙara fashin makaranta, wanda ko kaɗan ba haka ta so ba, bata samu ta je ba, sai dai ta san mami ba barinta za ta yi ita ɗaya ba. Cikin kayan da aka ɗinka mata tun farkon zuwanta ta sanya, don kuwa Ramma ta sanar da ita cewa sai ranar yini za a sanya anko. Tsari da kwalliya wajen ya burge ta ƙwarai da gaske, banda waƙoƙi babu abin da kake ji yana tashi a filin taron. Waƙa mara sauti sosai, a cikin nutsuwa ake yin ta har shagala ta yi wajen kallon gogaggun 'yan boko mata waɗanda suka ci ado har suka gaji. Sai faman fara'a suke, kowacce na harkar gabanta. Tana nan zaune tana rarraba idanu. Ta ji an dafa kafaɗarta. Amina ta gani, suka washe juna haƙora. Haka kawai ita ma Ummi ta tsinci kanta da tsantsar farin ciki, kai ka ce bikin wani nata ake yi. Amina ta ci kwalliya kamar ba ita ba, duk ta canza. Ke dai Ummi kina da ban haushi, ban san me yasa ba kya son gyara fuskar ki ba wallahi. Kalli dai yadda ƴan mata suke cakarewa, amma ke ina ga ko hoda ba kya shafawa, ko dai ba kya da ita ne. Ummi ta yi dariya har haƙoranta suka bayyana a fili. Anti, ni ban iya kwalliya ba wallahi. Ai ba lalle sai kin yi mai zafi ba. Ko hoda kaɗai kika shafa kika saka jambaki mai kalar leɓɓanki ya wadatar ai. Ji yadda kika haɗu, wallahi da a ce kina kwalliya na tabbatar sai kin fi haka haɗuwa. Ummi ta rausaya ido tana dariya, ko? Suka dara gaba ɗaya. Babu jimawa sosai amarya ta iso filin da angonta. Baki buɗe Ummi ta dubi Amina, a lokacin wuri ya hargitse. Ƙarar kiɗa ya yawaita, ihun mutane da masu ɗaukar hoto ya yi da yawa. Ta taso ta tambayi Amina, daman namijin nan yana zuwa kamu ne? Sai dai babu damar hakan sakamakon hayaniyar da ta yi yawa a wajen. Sun yi kyau matuƙa, gaba ɗayansu fararen kaya suka sanya, Haidar cikin farar shadda, yayin da ita ma Intisar ta haɗe cikin shadda ɗinkin doguwar riga da ta sha aiki. Su Isan da sauran ƙawayen Intisar suna take musu baya, hakanan shi ma ango, abokansa na Abuja da na nan Kano, ƙalilan cikinsu sun samu halara. Yayin da wasu suka bar wa gobe ɗaurin aure. Ba anko suka yi ba, sai dai shadda brown kowannensu ya saka, na wani ya fi na wani turuwa, na wani ya fi na wani kala. Sun yi kyau ƙwarai, sai kirari ake yi wa ango da amaryarsa har suka isa zama zauninsu. Duk raba idanu Ummi bata ga yayun Haidar ba da kuma Faruk. Har aka yi nisa da sha'anin mata ne kawai da daidai abokanan da ba za a rasa ba. Dukkansu ‘yan uwansa ne na Adamawa, sai kuma ‘yan uwan mahaifinta, ai, mahaifinsa wato ɗan zaki ma'aikata. Sun jima sosai a wajen, an ci an sha har sai da aka kusan tashi sannan ta hangi mota ta faka daga can gefe, na amarya da ango ne. Su biyar ne suka fito daga motar. Ya Ridwan ne sai wasu waɗanda suka fi kama da abokansa. A hannuwansu kuwa wata kyakkyawar yarinya ce wacce bata fi shekara 3 ba, tana bacci saman kafaɗarsa. Har aka tashi daga wajen babu Faruk da kuma babban yaya. Duk da irin gajiyar da Ummi ta kwaso, wannan bai hana ta watsawa jikinta ruwa ba kafin ta canza sutura ta kwanta. Washe gari ya kama ranar da za a ɗaura aure da kuma yini. Tun safe da mutanen ɗakin mami suka farka, babu wanda ya koma bacci daga mai gidan har sauran yaransa maza. Shirye-shiryen karyawa suke su wuce ɗaurin aure, yayin da mami ita ma ke shirin tafiya gidan biki. Ummi kuwa ayyukanta ta shiga cikin sauri-sauri bisa umarnin mami, don kuwa a san mami ta fi so tana can a ɗaura aure maimakon a ce bata iso ba. Ita ma Ramma sanin da ta yi na cewar mami da wuri za ta fita ne yasa ta shiryawa da wuri.
Ba ta da wani aiki a kanta mai yawa kasancewar yaranta sun je ƙauye. Wannan karan dai Ummi ta ji maganar Amina, don kuwa ta shafe fuskarta da hoda, sannan ta sanya jan baki kalar ja, sai kwalli da ta sa a idanta. Ita kanta ta san ta yi kyau, irin kyawun da ba ta taɓa ganin ta yi shi ba a duniya, ko don ba kwalliyar take yi ba oho. Ankon biki da mami ta yi musu ne a jikinta, ya zauna ɗabas kaman ba don ita kai ɗinkin ba. Ya fito da kyakkyawar surarta wanda ita kanta bata san tana da diri mai kyau ba kamar haka. Har ta ɗauki mayafi ta yafa, sai kuma ta ga kaman san ba za ta iya ba. Hakan ya sa ta janyo farin hijabinta wanda ya hau sosai da atamfar mai idon fari da koren fulawowi. Kiran da mami ta kwala mata ne ya sa ta amsa da sauri don ba ta da masaniyar cewa mamin ta shigo falon, domin ita ce a fadar alhajinsu. Masha Allah, shine furucin da Ummi ta yi a ranta. Duk iyakar yadda take ganin ta fito ta yi kyau, sai ta raina shigarta ganin shigar mami. Ba irin ankon ba ne a jikinta, wani tsadaddan leshi ne ruwan madara mai duwatsu duwatsun ɗinki. Doguwar riga da zane ta sanya. An yi aiki a gaban rigar leshin wajen ƙirji, banda kamshi babu abun da kake ji yana tashi daga falon. Hannunta riƙe da jaka da mayafinta, ta dubi Ummi duban tsaf kafin cikin sakin fuska ta ce, "Ashe dai kin iya kwalliya." Abin ya ba wa Ummi mamaki, ko da yake dai ta san yau mami cikin farin ciki take. Ramma dariya ta yi kawai, bata ce komai ba. Ita ma ta yi tsab da ita, tana riƙe da ƙaramar jaka na kaya wacce ta tabbatar na mami ne. "Shiga ki ce wa su Hajiya Binta idan sun shirya su fito mu wuce." To, sannan ta kama hanya da mamaki, wannan irin iko na iyayen gida irin mami, wato bata damu da ta sanar musu su shirya ba tun farko, sai dai ta tashi tafiya abunta. Sashin Hajiya Binta ta soma zuwa, a zaune ta same ta tana latsa-latsen waya, ko wanka ba ta yi ba. Ciki ciki ta amsa sallamar Ummi, gabanta na dukan tara tara, ta durƙusa ta shaida mata saƙon mami, kamar ba za ta ce komai ba sai ta dube ta a wulaƙance, har sai da ta ji ta muzanta a cikin zuciyarta. "Ki sanar da ita cewar tana iya tafiya, don ba na son haɗa tafiyata da shirgi." Ummi dai to kawai ta furta, sannan ta miƙe. "Tsaya Ummi," cewar Ikilima, wacce ta fito daga ɗaki cikin shirin shadda ruwan ƙasa mai turuwa. Ɗan kwalinta a hannu da ribuna, gaba haɗe suka dube ta, ta dubi hajiyarta, "Ni zan bi su yanzu mu tafi." Hajiya Binta ta bi ta da mugun kallo, ta tabbatar wannan rawar kafar da take bai wuce na son ganin Faruk ba. Ita kuma ta ci alwashin ko da Ikilima za ta mutu, ba za ta taɓa bari ta auri jinin mami ba na ƙud da ƙud. "Ban yi miki izinin bin su ba, ke wuce ki isar da saƙona tun kamun ranki ya ɓaci. Tana iya tafiya, ki sanar da ita." Ummi jin haka yasa ta juya game da ɗan taɓe baki, da sauri ta ƙara gaba ba tare da ta jira jin wanda za ta ƙaya tsakanin uwa da ‘yarta ba. Kai tsaye ɗakin Anti Maryam, wato Hajiya Lubna, ta nufa. Ita kam babu laifi tana da tsafta ita ma, duk da cewa ko rabi rabin kafar mami bata kama ba. Ba ta falon sai yaranta, babu wanda ya yi wa Ummi kallon banza, sai dai kuma ba su ba da muhimmanci a kanta ba, don hankalinsu ya tafi ga kallon wani fim na yaƙi da ake haskowa a MBC Max. Ganin haka ya sa ta ƙara magana. "Don Allah ina Anti Maryam take?" "Mami ce ta aiko ne wajenta." Hassana ce ta dube ta, me za a ce mata? Ummi ta sanar mata, Hassana ta shiga ɗakin mahaifiyarsu, Ummi ta ci gaba da nazarin falon. Ta lura kusan duk girmansu ɗaya da na Hajiya Binta. Mami ne komai nata ya fita daban, mai yiwuwa kuma don ita ce farkon zama a gidan kafin zuwansu. Hakanan ta kasa bambance falon wanda ya fi shan kaya a cikinsu, don kowanne falo akwai nasa kyawun na musamman. Tunaninta ya katse bayan fitowar Hassana, ta ce sai zuwa anjima, yanzu kanta yana sarawa, ta sha magani to. Ta ce sai zuwa anjima. To, Allah ya bata lafiya. Daga haka ta miƙe ta fita. Mami tuni sun shiga mota, ita ma shiga ta yi, sannan ta sanarwa mami saƙon da ta samu wajen kowannensu bayan ta yi wa saƙon Hajiya Binta kwaskwarima, inda ta ce kawai zuwa anjima za ta taho. Ɗan Liti ya sa hancin mota ya fita daga harabar gidan. Sun ci sa'a don kuwa ba a kai ga ɗaura aure ba, don an dai tafi, motoci cike makil ne a ƙofar gidan har babu wajen fakin. Dole daga nan wajen Ɗan Liti ya sauke su, sannan ya gaba don neman wajen ajiye mota. Gidan a cike yake da ‘yan uwa da abokan arziki na jiki sosai. Ummi banda Rarraba ido yanda za ta ga Amina babu abin da take, sai dai ko kusa bata hango ta ba. Ga waje da mutane ba kaɗan ba, ballantana ta ce za ta neme ta. Haka ta haƙura ta nemi gefe guda saman tabarma a nan tsakar gidan ta zauna tana kalle-kalle. Kulliya iri-iri da waɗanda suka burge ta da waɗanda ko kusa ba su burge ta ba take gani. A haka Isan ta zo ta wuce, har ta gaji da haɗuwar sai ɗaukar ido take. Ummi ta bi takalminta da kallo wanda yake da tsini sosai. Jinjina kai kawai ta yi tunanowa da Taslim ta ‘yar bariki wacce ta tsinci Isan kwanaki tana labartawa Adnan yadda labarin yake, har take mishi batun takalman da Taslim ke sanyawa. To ita kam bata ga marabar takalmin da Isan ta kwatanta da wannan take kafarta ba. Da a ce ita ce ai babu abin da zai hana ta karyewa a kai ta ɗori, sai ikon Allah. Ta jima sosai a nan zaune kafin ta soma jiyo guda sosai yana tashi daga hancin tsofaffin da ke waje. An ɗaura aure shin furucin da ta ji a kunnuwanta kenan. Nan kuma ta ga tawagar ƙawayen amarya da ke a tsakar gida sun ƙarasa falon suna faman ihu da guda. Haka aka cika makil a falon. Innar su mami ganin da ta yi ba za ta iya leƙe ba yasa dole ta hakura ta koma da baya ta rakuɓe jikin bango ta zuba musu ido. A haka tawagar angwaye kuma kusan ‘yan uwan juna gaba ɗayansu, don da yawansu daga Adamawa suke. ‘Yan uwansu ne sai kuma abokai su ma babu laifi. Bata ci uwar hangen ango Haidar ba, ya takare cikin farar shadda wacce ta sha aiki mai tsada, sai wani sheƙi yake yi. Hakanan kusan gaba ɗaya tawagarsa fararen kaya ne a jikinsu, idan ka cire yayyun ango da ƙanninsa Faruk, waɗanda suka yi ankon shadda ruwan madara, sun yi kyau har sun gaji da kyau. Ummi ta ƙare musu kallo, tabbas ‘ya'yan Hajiya babba abin so ne ga dukkan wata ɗiya mace da take ji da kanta ita ɗin mai aji ce. Idanunta suka fi karkata ga Faruk wanda ta ga kamar an ƙara matsa kyawun shi. A yau ya fi koyaushe haɗuwa domin kuwa fuskarsa yau a sake take, hakan nan haƙoransa a bayyane har gefen ƙuncinsa na dama ya lotsa, ya sanya farin tabarma a idonsa, farin tabarau amin a idonsa. Ta sauƙi ajiyar zuciya, ko da a ce bata san me ake kira da haɗaɗɗen namiji ba, to shakka babu akan Faruk ta sani. Cikin sa'a ko shi ma idanunsa suka sauka kan daidai lokacin da yake gyara zaman agogonsa. Haka kawai ta tsinci yanayinta ya sauya a dalilin kallon da ya mata, wanda ta tabbatar hakan ƙwayar idanunsa suke, ba wai daga iyaye ba. Ga mamakin ta fuskarsa bata sauya daga murmushi da yake yi ba, duk kuwa da cewar sun haɗa ido da shi. Ta numfasa ta kau da kanta har suka shige zuwa falo wajen iyayensu.
Ta sauke ajiyar zuciya game da zame jiki ta durƙusa a wajen. Yau Faruk ne ya yi mata murmushi, sai ta ce tun zuwansu bata taɓa ganinsa cikin fara'a haka ba. Mai yiwuwa saboda farin cikin bikin ɗan uwansa ne, jin da ta yi ana ihu da shewa daga falon ya sa ta saurin miƙewa, ita ma ta samu dama da ƙyar ta leƙe. Turare ta gani wata tsohuwa cikin waɗanda suka zo daga Adamawa tana fesawa ango da amarya. Masu hoto suna faman yi, Faruk na ɗaga hannun kujera zaune a gefe, wata mace da bata ci shekaru 27 ba, wacce ita ma cikin baƙin Adamawa take. Sai hira suke suna dariya, sun yi kama ƙwarai, kana gani ko ba a faɗa maka ba ka san jini ɗaya suke. Haka dai aka gama hotunan. Ango Haidar da tawagarsa suka fita. Haka dai aka gama hotuna, ango Haidar da tawagarsa suka fita. Wannan karan banda yayyun Haidar da Faruk. Sun kan zama suka yi ana gaisawa da hira da ‘yan uwa. Tana ji ana ta yi wa Faruk tsiya akan shi ma ya dace ya aure yanzu kan. Abunda banda dariya babu abin da yake bashi, domin shi dai har kawo wannan lokacin bai ga matar da ta kwantar mishi a rai ba, har yake jin cewar zai iya aurenta. Duk cikin masu nuna masa ƙauna da so, duk cikin masu yin kishi tallar jikinsu ba tare da sun buƙaci ko sisinsa ba, babu wacce ya taɓa yi wa kallon raha. Asali ma wannan ɗabi'ar gaba ɗaya haushi take bashi, wai a ce mace ke tallawa namiji kanta. Yana ɗaukar hakan a matsayin rashin aji da sanin darajar kai. Da ƙyar ya samu ya tsilale ya fito daga falon. Ummi ta bi bayansa da kallo sannan ta mai da hankalinta ga tsofaffin da ke faman shige da fice suna rabon abinci. Ummi ta ji muryar Amina a kanta, wani sanyi ya mamaye mata zuciya, ko babu komai za ta samu abokiyar hira. Ta zaro ido tana murmushi, "Anti, kin ga kuwa yadda kika yi kyau? Masha Allah." Ta harare ta kaɗan, lalle ma ummin nan, wallahi ban kai ki ba. Kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Yau fa na daban ne. Ummi ta girgiza kai.
Ban kai ki ba, anti. Amina ta dara game da jan hannunta, ta so mu zagaye baya. Tun ɗazu ai ina can. Ummi ta miƙe suka zagaya. Babban fili ne mai shuke-shuke, nan ɗin nan ma akwai mutane, sai dai ba kamar cikin gidan ba. Kusan ma 'yan mata sun fi yawa a nan. Ƙasan wata bishiya suka zauna a saman kujeru, inda wasu yara biyu da mace da ke riƙe da yarinya wacce bata fi watanni 3 ba suke zaune. Ummi ta hango kamannin matar sosai da Amina. Hakan ya sa ta gaishe ta cikin sakin fuska, ita ma ta amsa. Amina ta dubi yaran, Ahmad, ja ku sun ku tafi wasa, antinku ta zauna. Ba musu yaron ya amsa, sannan ya miƙe suka bar wurin. Daman sun ƙagu su tafi wasunsu, amma ta hana su da cewar sai sun ci abinci tukun su bar wurin. Bayan sun zauna, Amina ta kalli ‘yar uwarta wacce daga ita sai ita a haihuwa. Anti Hauwa, wannan ita ce Ummi da nake baki labarinta. Ummi, wannan ita ce yayata Anti Hauwa, daga ita sai ni a wajen innarmu. Babbar yayarmu Anti Firdausi tana Katsina, a can take aure, yaranta biyu da Kulsum da kuma wannan bebin Anisa Ahmad shine auta wajen innarmu. Bayan ta kai aya, Anti Hauwa ta sanya dariya. To yar jarida, o Amina, ta ƙarashe tana kama haɓa. Abin sai ya ba wa Ummi Amina dariya. Ummi da Amina dariya. Anti Hauwa ta dubi Ummi, fara'arta ta ƙaru, don kuwa babu abin da Amina ke ɓoye mata dangane da Ummi. Sannu Ummi, fatan kina lafiya. Ummi ta gyaɗa kai game da sakin kyakkyawan murmushi. Lafiya ƙalau anti, ya wajen su inna? Abin yayi wa Anti Hauwa da Amina daɗi. Inna tana lafiya, ta so ta zo nan. Matar ƙaninta ba ta jin daɗi ne shi yasa ta je ta dubo ta. Wataƙila daga can tayo nan ɗin. Ta gyaɗa kai game da yi mata fatan samun lafiya. Nan kuma hira sosai ta ɓarke tsakaninsu. Anti Hauwa da Amina suka gangaro kan batun saurayin Amina, Bello, wanda ya matsa akan shi zai turo magabatansa. Anti Hauwa ta bata shawara akan ta sanarwa inna, idan ya so sai a haɗa da shi da wani ya raka shi har can Nijar su gaisa da ƴan uwan mahaifinsu. Haka suka tsara shawara. Sun wuni tare Anti Hauwa sai bayan la'asar ta bar gidan. Hajiya Mama har da bata kuɗi ta yi na mota. Da ƙyar ta karɓa don mutunci da karanci irin na Hajiya Mama har yana so ya yi yawa. Mace ce da babu ruwanta, har da kayan rabo ta haɗa ta bata, ta sanya aka yi wa inna take away na abinci. Biki ta ce ta kai mata domin ba wani nisa ne tsakanin gidansu ba, gidan innan da gidan Anti Hauwa ba. Ta karɓa da godiya. Tafe suke gaba ɗayansu da Anti Hauwa da Ummi da Amina, waɗanda suka yiwo mata rakiya don ta samu abin hawa. Kasancewarta babu laifi akwai 'yar tazara tsakanin gidan da babban titi. Ummi na riƙe da Anisa wacce ke faman kalle-kalle, idanunta tar a buɗe. Yarinya ta shiga ranta. Haka kawai ta je tana ƙaunarta, ko don bata taɓa ganin ta riƙe da yarinya ƙarama haka ba ne oho. A farfajiyar gidan samari ne da ɗaiɗaikun 'yan mata suna hira, daga ganin su kaga 'yan uwan juna. Suka wuce suka fita. Suna tafi suna hira a haka har suka iso titi. Bayan sun samar mata ɗan Adaidaita Sahu ta shiga, suka yi sallama. Ta dubi Ummi da murmushi mai bayyana haƙoranta da kuma nuna tsantsan ƙauna a cikin fuskarta. To Ummi, sai na ganki a gidana wata rana ko? Ummi ta amsa da to, tana mai maida mata martani na murmushi. Suka juya tare da Amina suka kama hanyar komawa. A hanyar ma hira suke yi sosai. Amina na yi mata korafi akan ita ko dan fita unguwan nan ba ta yi. Ba za ta tambayi mami ta je wani guri ba? Kullum tana gida. Ummi ta taɓa baki kaɗan. To anti, wa nake da shi a garin nan? Kina da mu, wata rana ki tambaye ta ki zo na kai ki wajen innar mu ku gaisa. Murmushi Ummi ta yi wanda ya yi daidai da giftawar wata farar Honda mai baƙin gilashi ta gabansu. Wannan kamar motar gidan su Alhaji, cewar Amina kenan. Ummi da bata sani ba ta bi motar da kallo kawai wacce ke ta koma tafiya sannu a hankali tamkar matuƙin baya so, kafin daga bisani ya fisgo motar ya ƙara gudu. Aiko kamar yadda Amina ta faɗa haka ɗin ne, don suna isa ƙofar gidan suka iske motar a fake. Na cikin motar bai kai ga fitowa ba, sai dai ƙafarsa ɗaya da ya fito da ita waje. Ta dubi wannan ƙofar, Ummi ta hange shi kansa a jingine jikin kujera ya amsa waya. Aka yi katari suka haɗa ido, gani ta ya fito da hannu, abin ya bata tsoro, gabanta ya hau dukan tara tara. Ta yi saurin ɗauke idanunta don ba ta gaskata hakan ba, har za su shige ciki ya danna hon, wannan ya sanya su dakatawa. Da ku ake, cewar mai gadi.
Amina ta dubi motar, sai dai bata hangi ko wane ne ba sakamakon duhun gilashin. Suka zagaya suka isa ta mazaunin direba, idanunsu a kansu suka durƙusa a ladabce suka gaishe shi. Ya faru ya ɗago kan shi ya dube su da idanunsa masu tafiya da dukkan wata ɗiya mace mai lafiya da za ta kalle shi ya gyaɗa kai kafin ya mai da dubansa cikin motar. Hannu ya sa ya janyo leda baka babba ya miƙa wa Ummi. "Ki miƙa wa hajiyata." Ta sanya hannu da ke faman rawa don gaba ɗaya wani kwarjini ya yi gare ta. Ta karɓi ledar wanda bisa kuskure hannayensu suka gogi na juna, har ta gogi tattausar gashin da ke kwance a hannunsa. A gigice ta ɗauki hannunta haɗi da karɓar ledar tana mai amsawa da to, wanda bai fito sarari ba, sai dai kawai leɓɓanta ya nuna alamun hakan. Bai ce uffan ba har suka fice ya bi su da kallo. Ya lura yarinyar kamar a tsorace take da shi. Ya ɗan taɓe baki cike da mamaki. Mamaki bai wuce na ganin yara kyawawa haka ba a ce wai suna aikatau ba karatu ba. Tabbas ya tausaya musu, ya kuma raina iyayensu waɗanda tunaninsu ya fi bashi cewa kwaɗayin abin duniya ne kawai yasa suke sakin yaransu suke aikatau suna yawon gidajen mutane wai su suna bauta don neman kuɗi, wanda duk yawan abin da za su samu ba zai haura 10,000 ba. A ganin su wannan cutar da rayuwarsu ce kawai suke yi, ba wai aiki don ci gaba ba. Ya lumshe ido ya jima a haka kafin ya mai da kafafunsa cikin ya rufe ƙofar game da yin ribas ribas ya bar unguwan. To, ma'abota sauraron littafin ɗan Adam, ku yi haƙuri, anan zan dakata a littafi na biyu, sai mun haɗa a littafi na uku don jin yadda za ta kaya. Ina face muku yanzu muka fara labarin, babu abin da aka jiga. To, littafin ɗan Adam kun saurara daga bakin Abubakar Sadiq namiji. Ɗan Adam, ɗan Adam, yanzu aka fara, mu je zuwa. Na gode sosai, sai kun ji ni a littafi na gaba.